Wai mai shafin TikTok yake neman komawa ne? Biyo mu a cikin wannan bidiyo don jin ra'ayoyin mutane dangane da shafin nan na TikTok. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda ke kawo muku batutuwa dangane da ƙasar Hausa, masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Shafin TikTok dai shafi ne da bayyanar sa ya zamo masifa, ko in ce annoba, musamman ga al'ummar ƙasar Hausa. A dalilin shafin TikTok yaran Hausawa mata da dama sun lalace, wanda abin ba a cewa komai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar Hausawa dai al'umma ce da aka san su da tarbiyya da kuma alkunya. Saɓanin a wannan lokaci TikTok ya mayar da yaran Hausawa marasa kunya. Domin za ka ringa ganin wasu bidiyoyi da yaran Hausawa suke hawa wanda suke sanye da wasu kayayyaki matsatsu waɗanda suke nuni da tsaraicinsu. Babu shakka wannan matsala ce babba da ya kamata a tashi tsaye wajen kawo ta. Malaman addini daga ɓangarori daban-daban suna iya ƙoƙarinsu wajen yin wa'azi da kuma faɗakarwa dangane da illar TikTok a ƙasar Hausa. Ko a kwanakin baya da jita-jita ya yaɗu cewa za a rufe shafin TikTok, babu shakka iyaye da malamai sun yi farin ciki da jin wannan batu, wanda daga baya kuma batun ya shantake. A cikin mako da muke ciki ne wani sananne a shafin TikTok da ake wa inkiya da Fulanis ya yi wani bidiyo inda yake kira ga al'umman musulman duniya da su yi reporting ɗin wani bidiyo wanda a cewarsa wani sauti ne, ko kuma in ce karatun Kur'ani ne aka yi, sannan kuma aka bi shi da wasu sauti a ƙasansa, wa iyazu billahi. Yanzu lalacewar a shafin TikTok ya tashi daga sanya kaya masu fidda tsaraici da kuma hawa kan waƙoƙi, mana ta hanyar rawa, ya koma ana amfani da wani salo wajen cin zarafin addini. To Allah ya kyauta ya kuma shiryi bayinsa baki ɗaya. Daga ƙarshe muna fatan gwamnati za ta ɗauki wani mataki na musamman kamar yadda ta ɗauka akan shafin Twitter na sanya wasu dokoki a shafin na TikTok domin kawo gyara baki ɗaya. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zaran mun ɗora.